Azizan Baba, babi na 69. Bismillahirrahmanirrahim. Baba da kansa ya kira Aziza har ɗaki ya ce, "Azizan Baba." Ɗagowa ta yi tana amsawa, "Na'am babana." Ya ce, "Kin san ba ni da burin da ya wuce in ga kina ɗakin mijinki ko?" Kai ta ɗaga ya ci gaba da faɗin, "Babanku Aminu ya zo min da maganar wai kun haɗa kanku da ɗan uwanki, shin haka ne?" Still ɗaga kai ta yi. Ya kuma cewa, "Yaya kin amince za ki aure shi?" Shiru ta yi tana tunani, don har ga Allah tana tsoron aurensu saboda halinsa da ta sani, duk da ya faɗa mata ya daina amma ba ta yarda ba. "Kin yi shiru ko ba ki son sa a haƙura?" Da kunya ta ƙi ɗan gidan Mami da Dadi, saboda Dadi ya gama yi mata komai a rayuwa. Take ta amsa da faɗin, "I Baba, zan aure shi." "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, kai masha Allahu. Allah ya yi miki albarka. Na ji daɗi sosai da kika amince da ɗan uwanki. Tashi ki je, jiki ba ƙwari ta fito. Rungume ta Firiti ta yi tana ihun murna, don duk abin da suka faɗa a kunnenta tare suke a falon aka kira Azizan. Matar Yaya, haushi ta ba wa Aziza, Baba ta ba wa ta rangaɗa guda. Bayan Baba ya gama sanar da su Aziza ta amince, yana asibiti ya fito kenan daga CS wanda ya yi wa wata mata an ciro mata twins girl gaba ɗaya, ya ji albishir daga bakin Mami, wacce Firiti ta sanar da ita. Murnarsa ya kasa ɓoyewa har Mami ta ce ba shi da kunya. Da la'asar ya baro asibitin ya yi gida. Abin duk na gida ne, dangin mahaifiyarta aka sanarwa don su zo, su shaida za a sa ranar aure. Bayan kwana 3 baffanta Ahmadu da kawunta Malam Iliyasu suka zo. Abin duk na gida ne. Dadi ne ya ba da kuɗin aure ga Baba. Addu'a aka yi aka sanya rana wata 2 masu zuwa. Dadi ya kira Abdulaziz don ya gina fat ɗinsa wanda ya fara yi masa tun a baya, saboda ba ya son ya yi nesa da 'ya'yansa. Yana samun kuɗi sosai. Ma'aikata aka kirawo don baje wajen za a yi sabon foundation. Ɓangaren Hajja Fatu kuwa, ta kira Aziza don ba ta maganin kurciya. A yi mai gaba ɗaya don ba za ta taɓa bari a yi wannan auren ba, duk da ta so hakan don cimma burinta a kan Aziza. Tsoron kar Aziza ta bijire mata ya sa ta ga gara kar ta bari a yi auren ta tura shi ya shiga duniya. "Sannu Anty, ya jikin?" Cewar Aziza bayan ta shiga ɗakin tana ta rufe hanci, gurin da yanzu har ya fara tsutsa ƙananu masu rai, farare tas. Cikin wahala Hajja Fatu ta ce, "Yauwa daughter, yau nake so ki aiwatar da aikin da na saka ki. Ɗauko min wancan jakar." Aziza ta miƙe ta ɗauko ta kai mata. Maganin kurciyar ta ɗauko ta miƙa mata tana faɗin, "Ki sa masa a cikin abinci ko abin sha, ki tabbatar da ya ci." Karɓa Aziza ta yi tana sokewa kamar gaske ta ce, "To Anty, sannu Allah ya ba ki lafiya." Hajja Fatu ta ce, "Amin Azizan Baba, maza je ki aiwatar." Ta tashi ta fita. Warin ya gama cika mata ciki. Direct ta nufi wajen Baba Tabawa da shi. Tabawa ta ce, "An jima ki je ki kai mata fura, ita za ta cinye abinta, azzalumar mata." Ya kira ya fi sau a ƙirga amma ba ta picking. Duba lokaci ya yi, yanzu 11:30 ta yi ma, cewar Abdulaziz. Tsaki ya yi yana zuro ƙafafuwansa. Silifas ya sa ya fito don zuwa duba ta ko lafiya. Mami da ke ɗauke da tea flask don kai wa Dadi kofinsa na ƙa'ida ta gan shi. "Son, ina za ka je a daren nan?" Sosa kai ya shiga yi yana faɗin, "Duba Baba zan je na yi." Ta san ba haka ba ne ta ce, "Dare ai ya yi, ka bari zuwa safiya mana, ko jikin nasa ne?" "A'a," ya ce yana juyawa don komawa nasa ɗakin. "Sai da safe," ya faɗa yana rufe ƙofarsa. Still ci gaba da calling ya yi ko za a dace, amma ina ba amsa. Dole ya ajiye wayar yana jan blanket da fulo ya rufe idonsa. So yake ya yi abin da ya saba amma ya kasa. Ƙoƙarin danne zuciyarsa yake da watsi da son zuciyarsa. Tashi ya yi ya nufi toilet, alwala ya yi ya hau sallolin nafila, yana mai tuba zuwa ga Allah, tare da fatan ya yaye masa wannan bala'i. Karatu ya shiga yi na Alƙur'ani sai da ya ji idanuwansa suna rufewa tsabar barci. Ya rufe ya nufi bed ɗinsa. Yana kwanciya barci mai nauyi ya ɗauke shi. Hajja Fatu da aka yafewa a gidan sai zuba ido take don ganin Aziza da labari mai daɗi, amma har kwana 2 shiru. Gobe take son lallaɓawa ta je fat ɗinsu don idan ta kira Aziza wayar ba ta shiga. Da asubar fari Abdulaziz ya bi Baba don ganin sanyin idaniyarsa. Babu kowa a falon. Abdulaziz da zai shiga tiyata ƙarfe 6 na safe, ya wuce direct ɗakin Aziza. Janyo shi ya ji an yi ana faɗin ba ta tashi ba.
Wuce ka tafi mara kunya ko na ware auren ma. Abdulaziz ya dawo yana haɗa hannunsa alamar roƙo ya ce, "Please Baba, don Allah ka bar ni na ganta. Wajen ƙarfe 6 ina da CS, please." Baba ya dogara sandarsa yana jan shi. Bin shi Abdulaziz ɗin yake amma shi gani yake yi ƙarfinsa ne ya janyo shi. Har tsakar gidan ya fito da shi, ya ja ƙofar ya rufe. Abdulaziz ya yi murmushi yana faɗin, "Kai wannan tsoho." Haka nan ya juya don ya shirya ya tafi. Ɗakin Mami ya shiga. Tana zaune a kan sallaya tana lazumi. Sallama ya yi mata ya nufi ɗakin Dadi. Shi yana tilawa ne sai da ya zo kan aya ya tsaya. "Barka da asuba," cewar Abdul. Dadi ya amsa. "An tashi lafiya?" Ya amsa. Bayan sun gaisa Dadi ya ce, "Yau kuma asubanci za a yi?" Cikin girmamawa ya amsa yana sanar da shi jiran da ake masa don yin aiki. Addu'a Dadi ya yi masa da fatan nasara sannan ya tafi. Yau da baƙar mota ya fita wacce ya siye ta kwanan nan. Kwanan Hajja Fatu 3 ba ta barci. Ciwo gami da ƙaiƙayin azaba sun addabe ta. Babu maganin da yake mata yanzu, don jikin ya saba da maganin ko an sha ba ya yi mata komai. Wanka ta yi don period ɗinta ya zo. Warin da take yanzu ya ninka lokacin da take free, duk ta zabge ta dawo siririya. A hakan ta shirya don zuwa wajen Azizan Baba. Sai da ta yi sallah sannan ta duba wayarta. Missed call ta gani daga Yaya. Taɓe baki ta yi ta ajiye wayar ta nufi ɗakin Inna Gaji ta gaishe ta. Daga nan ta zarce na Baba Tabawa. Tambayar ta ta yi game da zuba wannan magani. Aziza ta ce, "A'a, barci ne ya ɗauke ni tun ranar nake son in sa, amma har yanzu ba ta kira ni ba." Tabawa ta ce, "Ke ki je mana, ko so kike ta fara zargin wani abu?" Cikin yatsuna Aziza ta ce, "Wallahi ba na son shiga inda take, wari take kamar mushe." Tabawa ta yi murmushi ta ce, "Allah ba ya son zalunci, kuma ba ya ba wa azzalumi nasara ta har abada. Dole akwai nasara kuma akwai faɗuwa a ƙarshe. A da ta yi nasara, a yanzu kuma ga shi tana girbe abin da ta shuka. Ki daure ki dinga zuwa, da haka za ta so ki, ki kai mata wani abun don ta ci." Aziza ta ce, "To shi kenan." A ɗakin Baba ta jima don idan suna hira har ba sa so su rabu. A nan ne ya sanar da ita zuwan Abdulaziz ya hana shi shiga. Ba ta fiye magana a kansa ba. Murmushi kawai ta yi tana faɗin, "Bari in je wajen Dadi." Ta bar sashin gaba ɗaya. Tun daga falon ƙasa take jin wari-wari. Aina'u da Asiya suna ta gyarawa don sanya turaren wuta. Ashe Hajja Fatu ce ta sauko tana faɗin a dama mata kunun gyaɗa. To ɗan tsayuwar da ta yi ne ya sa warin zama a falon. Hanci toshe Aziza ta ce, "Warin miye wannan?" Aina'u ta ce, "Haka nan dai muka ji wajen na tashi. Ba mu sani ba ko wani abun ne ya shigo ya mutu." Asiya ta ce, "Ke babu komai da ya shigo, Hajiya mai darura ce ta sauko, shi ne kika ji wannan warin." Azizan Baba ta ce, "Allah ya sawwaƙe," ta wuce tana ganin yau sai cikinta ya kumbura. A hankali ta tura ɗakin Hajja Fatu. Ta baje tsindir tana ta susa ga tsutsa na fita gami da wani masifaffen wari na tashi. Hawayen azaba take saboda da kartar fatar wajen da take. Da sauri Aziza ta koma tana salati, ganin gaban Hajja Fatu ya ruɓe. Cikin muryar kuka Hajja Fatu ta ce, "Shigo mana Aziza, kin ga yadda na koma ko? Duk shu'umancin Hadiza ne." Azizan Baba ta ce, "Na dawo anjima Anty." Ba ta ƙarasa ɗakin kowa ba ta koma. Hankalinta ya yi mugun tashi, ƙyanƙyamin Hajja Fatu take. Har ta zauna ta tuna da kunun da ake yi mata. Sanin sai 10 ake breakfast a gidan ya sa sai da ta shirya abinci ne kawai ba ta ci ba, don tana da ƙyanƙyami sosai. Part ɗinta ta koma, Momi da Dadi da Pretty ne kaɗai a falon suna breakfast. "Sai yanzu za ki zo gaishe da baban naki Azizan Baba?" cewar Dadi cikin so da sakin fuska. Cikin kunya Aziza ta ce, "Ina kwana Dadi?" Ya amsa yana mai jin daɗin abin nan da Allah ya haɗa. Sai yanzu yake ta ƙara gode wa Allah da Hadiza ba ta karɓi Azizan Baba ba lokacin da ya so ta haɗa ta da Pretty ta shayar. Da tuni ta haramta ga ɗansa. Mami ta gaisar, sannan ta ce, "Bestie, good morning." Cikin fara'a Pretty ta ce, "Oh, yau kuma ni za a gaisar don kin ga Dadi ko?" Hararta Aziza ta yi ta kasa magana. Tun da aka sa aurensu da Abdul take jin kunyarsu. Saman ta wuce za ta je ga Hajja Fatu. Dadi ya kira ta, "Aziza, ina za ki je?" Ta ce, "Anty, zan duba." Bai ƙara magana ba ya ci gaba da shan tea ɗinsa. Mami ta ci gaba da cin chips. Sai da ta ɗauke numfashi ta fara knocking. A wahale Hajja Fatu ta ce, "Shigo." Tana kwance a gado ga magunguna nan birjik. Ganin Aziza ce ya sa ta ce, "Kin yi abin da na ce miki kuwa?" Aziza ta jinjina ƙarfin hali irin na Hajja Fatu ta ce, "Barci nake yi kafin ya dawo.
Kuma idan ya dawo na yi barcin kafin na tashi ya ƙara fita, don ko abinci ba ya ci a gidan nan. Amma yau a nan zai wuni har sai ya dawo. Hajja Fati ta ce, shi ya sa nake son ki Azizan Baba, ke ɗin wani sauƙi ne Allah ya kawo min. Aziza ta ce, an kawo miki abinci kuwa? Hajja Fati tana susa tana faɗin, waye zai bani, ai sai Alhaji ya gama ake kawo min, kin san ɗabi'arsa ba ya son zirga-zirgar ma'aikata. Aziza ta ce, bari in kawo miki. Hajja Fati ta ce, kunu za ki amso min a wajen su Bagana, na sa Aina'u ta faɗa mata. Azizan Baba ta sauka tana faman yatsuna, don wari kam ta sha shi, sai dai da sauƙi, tunda ta yi wanka ta sa magani. Babu kowa a dining ɗin. Direct ta wuce ta karɓo kunun a cikin flask da kwaf biyu ta dawo ta zuba a kwaf ganin ya yi duhu da gani da kamun gero ta ɗaure shi. Ta ji daɗi. Maganin ta ɗauko ta buɗe kalarsa fari ne kamar siga. Da hanzari ta zuba ta juya ta mayar cikin flask ɗin. Ta girgiza sosai, sannan ta nufi ɗakin Hajja Fati ta kai mata tana faɗin, me kike so kuma? Hajja Fati ta ce, no, kunun ma ya ishe ni. Duk cikin dauriya Aziza take ta zuba mata kunu ta miƙa mata. Gyara kishingiɗa ta yi tana karɓa ta fara sha. Hankali kwance Aziza ta kafe ta da ido don ganin abin da zai faru. Har ta shanye kwaf ɗaya babu abin da ta yi. Sallama Aziza ta yi mata don komawa ta faɗa wa Baba Tabawa. Hajja Fati ta ce, ki turo min Aina'u ta zo ta wanke min kayan nan, na ga washin mashin ɗin ya taru. Da to Aziza ta amsa mata. Barin Aziza ɗakin kenan Hajja Fati ta fara jin kukan tsuntsaye kamar wacce take dokar daji. Kanta ta ji ba zai ɗauka ba ta kwanta take hankalinta ya fara gushewa, barci mai nauyi ya ɗauke ta. Aziza ta sanarwa da Baba Tabawa ta ba ta magani. Take Baba Tabawa ta ce, kar ki ƙara komawa yanzu. Ta wuce ɗakinta. Abdulaziz sai kiranta yake, wayar ta kusan katsewa ta amsa da sallama cikin sweet voice ɗinta. Take duk wani masifar da zai yi ta gushe. My soulmate, ina kika shiga tun jiya? Aziza ta ce, ina nan. Kwanan nan haka take masa magana ba daɗi, don har yanzu ba ta ɗauki soyayya wata tsiya ba. Kawai ta san dai za su yi aure. Shanye duk abin da ta ce masa yake ya shiga yi mata kalamai, har da shagwaɓa alamar zai yi kuka. Jin haka sai ya ba wa Aziza nishaɗi ta yi ta yi masa murmushinta mai tsayawa a ran masoyi. Sun jima suna hira, sannan suka rabu. Ba don ya so ba sai don Azizan ta fara ƙosawa. Ƙarfe 5:30 ya baro asibiti ya dawo don duba aikin gidansa. A hankali yake ratsa cikin lambun ya nufi fat ɗin nasa. Rumfa yake so a yi masa ta shaƙatawa irin mai cycle ɗin nan. Masu aikin ya kira yana nuna musu kamar wasa ya karɓi abin haƙa. Ya haƙa sau ɗaya don nuna musu iya inda yake so. Ya ji ya daki wani abu kamar gilas ba ƙasa ba. Cike da ɗaurewar kai ya ƙara dukan wajen. Haƙowar da zai yi don ciro ƙasa, wata kwalba ta yi tsalle ta fito. Dukkaninsu suka yi baya banda Abdulaziz. Faɗuwa kwalbar ta yi, yanda bakinta yake a ɗaure da baƙin ƙyalle, ga ta baƙa ƙirin kamar ba kwalba ba. Wani babba ne a cikinsu ya ce, inna lillahi, daga gani wannan asiri ne wallahi. Jin haka ya sa Abdulaziz ƙara ɗaga abin ya buga a kan kwalbar. Take wani hayaƙi ya fara ficewa daga cikin kwalbar ya yi sama. Duk sun yi cirko-cirko suna gani. Duk maza ne babu wanda ya yi yunƙurin gudu. Sunan Dadi ne da Mami a jikin kwalbar. Ya ce, sunan iyayena ne ai a jiki. Mutumin ya ce, ayya su aka yi wa asirin kenan. Kai da gani wannan an yi zalunci. Mami ya kira a waya yana faɗin yana bayan lambu ta zo. Da hanzari ita da su Firiti suka nufi gurin. Ya kira Baba su ma gaba ɗaya suka tafi gaban Azizan Baba sai faɗuwa yake, nan a tsorace take. Dadi ne ya shigo ya ga su Ayuba da mai gadi suna faɗin, a bayan lambu aka gani mu je, mu je mu gani. Dadi ya ce, me ke faruwa? Kafin su yi magana Hajja Fati ta fito tana dariya irin ta mahaukata, tana cire ɗankwali tana faɗin, shi kenan asirina ya tonu. Ha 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 ha, ni na yi masa asiri ya aure ni. Ha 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 ha, na ci amanar ƙawata Hajiya Hadiza, to ai maganinta na yi. Ha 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 ha, tana neman yin tsirara. Hannu su Mudan suka ɗora a ka, don sun san ta haukace. Ta hau rawa tana juyi gami da susar gabanta, wanda take ta son ta yage zanin. A nan Dadi ya kira Mami don ta zo ta ga ikon Allah. Yana faɗin ta haukace ku fito ku gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami ta nufi gate da gudu gaba ɗaya aka biyo ta. Aziza da Baba ne a baya, saboda ba zai iya sauri ba. Kuka ta hau yi tana faɗin, Yaya ta ce a zuba wa shi, shi ne na zuba mata ita ta ci duk ta tsure, gaba ɗaya an zagaye ta. Hawaye kawai Mami take jin irin abin da ta aikata. Gobe da nisa ne ya yi min aiki. Hahaha, har kwanciya yake da mu shi ya sa min wannan ciwon.